Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka, ya muka da kunji kunjin rayuwa. Allah ka ji kan iyayenmu da al'ummar musulmi baki ɗaya, amin. Sunana Aisha Shehu Kabara, bisa yardar Allah mai kowa mai komai ni zan jagoranci shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
A cikin shirin na yau ma akwai.
Ba ka zan riƙe saka ana iya ƙoƙari kawai abin ne ya kai intaha.
Makabarta ce domin mun ga kaburbura waɗanda yake suna nan da alamunsa har yanzu.
Ba iya su kenan ba, akwai ƙarin wasu labaran da rahotanni. Ku dai kawai ku dakace mu. Karatun labarai a taƙaice yau ma da shi za mu yaye kallabin shirin.
Gwamnatin tarayya ta ce za ta aiwatar da matakan rage farashin iskar gas ɗin da ake amfani da su a ƙasar nan. Karamin ministan albarkatun man fetur Ekpeppe Ekpo ya bayyana kan a wani taron tuntuɓar masu ruwa da tsaki da aka yi a Abuja ranar Talata. Makarantar fasahar kere-kere ta rundunar sojin ruwa ta ƙasar nan NANSAT da ke karamar hukumar Kaciya ta jihar Kaduna ta ce ta kama wasu mota uku ƙirar trailer da karafunan titin jirgin ƙasa makil. An baiwa tsohon sanatan Adamawa ta Arewa Elisha Abbo wa'adin tabbatar da zargin karɓar cin hanci da ya danganta shugabar kotun ɗaukar ƙara mai shari'a Monica Dongban Mensem ko kuma ya shirya fuskantar hukuncin kotu. An nemi Abo dai ya nemi afuwar shugaban kotun ɗaukar ƙara mai shari'a Chioma Iheme da ɗaukacin ɓangaren shari'a kan zargin karɓar cin hanci da yake musu. Rundunar 'yan sandan jihar Neja ta tabbatar da kama wata mata mai shekaru 30 da ake zargin ita ce ta jagoranci uwanta mata da matasa da suka gudanar da zanga-zanga kan tsadar rayuwa a garin Minna na jihar Niger. Ita kuwa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta kafa wani kwamitin karta kwana a dukkanin ofishinta na shiyar ƙasar nan domin daƙile biyan kuɗin makaranta da dala bayan faɗuwar darajar da naira ta yi. A nan kuwa wata babbar kotun tarayya da ke zamanta Ikoyi da ke jihar Legas ta umarci gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu da ta gaggauta kawo ƙarshen hauhawar farashin kayayyaki da na man fetur cikin kwanaki 7 kacal. Tijjana da mu ɗauke da labaran.
An gaida mai labarai, da haka kuma za mu je ga saƙonninku da kuka turo akan jigon rahotannin shirin na ranar Talata, wanda ya duba akan yadda wani matashi ya shiga hannu da zargin yi wa matar aure waya, daga bakin jakada Yusha'u Hamza Kanwa.
Da saƙon Fatima Sale Ibrahim 'yar makaranta za mu fara, inda take cewa, to samari sai a ringa bincike kafin a yi wa mace magana. Kai kuma ta haka ka bullo kiran matar aure, Allah ya shirye ka. Daga Ubala United Farawa. Gaskiya kowa yana da laifi, ya kamata a gyara domin ƙarfe ɗaya baya amo. Sako daga Musa mai jarida Ƙofar Wambai. Su da sarkin labari, a gaskiya wannan matashi ka tabka babban kuskure, ƙalubale gare ku matasa, ya kamata dai a hattara. Sako daga Jabir AS Fulani Bunkure. Baba Suda, a gani na kowa na da nasa laifin, kuma masu hali irin nasa Allah ya shirye su. Sako daga Maman Hafsat Tofa. Subhanallah, kai matashi a ji tsoron Allah. Sako daga Abba Mai Kura da Talop Erga. Ke duniya, a gaskiya ya kamata a hukunta shi don haka ya zama izina ga masu irin hali irin nasa. Daga Alawiya Tudun Fulani. Mariya Muhammad Gano Ƙofa Arewa cewa take, soyayya da matar aure to Allah ya shiri masu yi, amin. Da saƙon Sunusi Musa Abdullahi Kura Durumin Alewa za mu karkare, inda yake cewa samari ai hattara, daga ganin nomba a fasta sai ka kira har da zancen banza, to Allah ya shirya, amin.
An gaida Yusha'u, da fatan matasa za a kula. Jigon rahotannin shirin na wannan rana ya yi duba ne akan yadda halin matsin rayuwa da ake fama da shi ya sanya mata suka fara fitowa suna zanga-zanga domin kwanon shinkafa ta gida wadda mutum zai ci cikin daɗin rai ya kai 3,000 da ɗoriya, kwanon masara kuwa 1,000 ne har da 500, sukari kuwa sai abin da hali ya yi, domin kuwa a wasu wuraren gwangwani ya kai 300 ba kaɗan, banda kayan miya da sauransu. Allah ka ƙara buɗa mana ƙofofin alkhairi. Ya Allah, ka duba halin da al'umma suke ciki. Abin dubawar dai ta wani ɓangaren shine wai mata sun fi shan wahala ne ko kuwa? To kafin mu ji amsar, masana harkokin tsaro dai sun bayyana cewar ƙara rashin samun kariya daga tsaron shine fitar mata zanga-zanga saboda wasu dalilai da za ku ji a nan gaba. Mai sauraro, idan baka manta ba, ko a jiya sai da wasu daga cikin mata suka fito zanga-zanga a nan Kano domin goruba wasunsu suke baiwa 'ya'yansu su ci ko ta toshe musu wasu wuraren na yunwa. Wai masu iyaye maza ma kenan. A ɓangaren marayu kuwa abun ba a cewa komai domin har harkokin karatunsu sai dai gyaran Allah. Wasu daga cikin matan dai da ke da zuciyar maza sun bayyana wa jakada Adamu Abubakar Indallahi dalilinsu.
Kayan abinci ya yi tsada kuma babu ma kuɗin sayayyar kayan. Saboda haka mu muna da marayu, an mutu an bar mu, akwai masu 'ya'ya 10, akwai masu 'ya'ya 8, kuɗin da zaka ma ka siya ba ka da shi.
To wallahi mazaje su ma sun zama abin tausayi, saboda in sun je kasuwa ba su samo ba, su zo su dan zuba ido su ce kayi dabara, kai ma dabara ta ƙare. Mu yanzu ma zancen da muke, mun ba shinkafa hutu, mun ba taliya hutu, dan waken nan ya fi ƙarfin mu, ya dawar daman da muke dan ci yanzu ita ma an ce da 600, ya zami sai mu yi ni shinkafan nan baki kirin ita ma yanzu 2000 ce da yan kai. Mu kwa yanzu a yini ma wani mai gidan ba zai samu 2000 ba. Mu kuma wallahi ni yanzu da ka ganni nan mutum tara ne gaba ɗaya idan gari ya waye suke zuban ido in ba su.
Gana ta gaskiya maza mu suna iya riƙe mu, ba wai kasawa suka yi ba, ƙarfin su ne ya ƙare. A'a to in abu ya kasa kan ai dole a fita.
Da misali an kawo miki abincin ke cikin koshi?
A'a ba dan fita ba, ba inda dan tafi.
To yanzu rashin a kawo shi yasa kuka fita kenan?
Eh, shi yasa muka fita.
Wannan ya nuna da cewa yanzu ba kwa zargin mazaje akan kasawa kenan na gida ko ya?
Gaskiya ba ma zargin su. Su ma ƙarfin su ne ya ƙare, suna ƙoƙarin su.
A nasu ɓangaren wasu daga cikin maza raddi suka yi.
A matsayin ku na magidanta maza, kun kasa riƙe mata ne yasa suke yin zanga-zanga ko ya?
Wallahi tsabar rayuwa ce kawai, ba wani abu ba ne, ba kasa riƙe saka, ana iya ƙoƙari kawai abin ne ya kai intaha. Abu wahalalu sun yawa, tsadar farashi yayi yawa, wahala ta yawa, ga kuɗin makaranta, ga kuɗin abinci, ga waye, duk wannan wahalhalun ne da zaka ga.
To su matan sun gane hakan ne shi yasa suke iya zanga-zanga?
A gaskiya sun gane, suna yi su ma iya ƙoƙari. Mata su ma suna iya ƙoƙarin su, abin ne ya kai intaha wallahi. Ya kamata gwamnati ta sassauta bayan Allah, magana ta gaskiya.
Ba gaza aka yi, Allah dai kara mana imani kawai. Allah ya kara mana imani, amma ba gaza ba wallahi. Amma ana cin tafka malam, ana riƙe su wallahi. Allah dai kara mana imani.
Iyalai daidai gwargwado alhamdulillahi, amma ƙasar ce ta shiga wani yanayi. Wa'annan mutanen sun riga dai sai dai addu'a kawai. Shinkafa na dubu nawa ake sai da shi? Shinkafa 3,000, 4,000, to ya za ka yi da rayuwa? Siga 70,000 har da wani abu. Wannan ba dai Allah ya saka mana ba.
Wannan wahalar dai kowa san dai halin da ake ciki. In ba ka kasa ki macen dai, har wannan halin da man zai sa maka ka saki macen ma. Saboda yanayin da ake ciki ya kai inta ana cikin halin haula wanda tun da nake a duniya ni dai ban taɓa zanta kaina wannan yanayin ba.
Ƙungiyoyin da ke rajin taimakawa 'ya'yan marasa ƙarfi ta bakin shugaban ƙungiyar da ke taimakawa karatun marayu da 'ya'yan marasa ƙarfi a ƙaramar hukumar Birni Kemespo, Comrades Ahmad Bako, ya ce a yanzu ba a fiye samun tallafi ga marayu ba.
Za ki ga irin mutanen da suke ƙoƙari, 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati wanda albashinsu yake da ɗan nauyi, suke taimakawa irin waɗannan mutane, iyayen marayu da marayun kansu. Yanzu irin wannan taimakon gaskiya ya yi karanci sosai, saboda a yanzu maganar da ake, mai matakin aiki na level 14 wanda ake cewa mataki na 14, idan kika lissafa albashinsa in ya sai buhun shinkafa ko kuɗin cefa ne bai da shi a cikin wannan lissafi. To don haka za ki ga yanzu mutane sun shagalta da abin da za su iya riƙe iyalinsu ma asirin ya rufu. Wannan dalilin shi yasa za ki ga yanzu gaskiya taimako ya karanci. Irin mutanen da muke samu mai da yara makaranta, idan magana ce ta larura, yaro maraya ne, akwai waɗanda ake dosa dan sai musu magunguna. To yanzu kowa za ki ga ta kansa yake. Irin waɗannan wani ba zai iya ce ma ba zai iya ba, sai ki ga kun ɗau wasan ɓuya da shi duk sanda za a je a ce baya nan sauransu, saboda ya san aka ce su wane ne suke neman sa, ya san ishu ne ƙwarai da gaske.
A ɓangaren masana halayyar ɗan adam ta bakin Dr. Idris Salisu Rogo, malami a tsangayar ilimi da sanin halayyar ɗan adam da ke Jami'ar Bayero, ya ce a ɗabi'a bambancin mace da namiji kaɗan ne, musamman ma idan an shiga matsi.
A lokacin tsanani, musamman tsanani irin yunwa, tsanani na bala'i, tsanani na masifa, tsanani na tsadar rayuwa, tsanani na abubuwa da yawa, wato yakan causing abin da ake kira psychological trigger. Shi kuma psychological trigger abubuwa da yawa ne suke sa ya faru. Na farko akwai yunwa, musamman bari mu dawo kan abin da yake faruwa na tsadar rayuwa da yunwa. Ita yunwa kuma wato akwai wasu halittu guda biyu da Allah ya halitta a kwakwalwar ɗan adam wanda suke regulating ɗin yunwa. Su biyu ne, akwai abin da ake kira leptin da kuma ghrelin. Shi leptin wani hormone ne ko kuma wani sinadari ne wanda yake shi kuma a kitse yake ko kuma wani abu na maiko. Duk abin da mutum yake ci idan ya yi releasing wannan hormone ɗin, sai wannan hormone ɗin ya dinga gaya mai cewa ya ƙoshi, sai ya zamanto ya ɓoye masa yunwar. Gashi dai a ɓoye yana jin yunwa amma shi bai san yana jin yunwa ba, saboda kawai sai dai kaga yana shan ruwa. Da irin Wannan ya ce mutum in ya ci maiƙo kawai sai wani bai ci komai ba yana shan ruwa. To wannan hormone ɗin ne da yake ɓoye masa wannan yunwa. Saboda haka zaka ga yawanci idan kana yawan cin abubuwan da ya shafi kitse ko wani abu, su kwakwalwarka da take ba da information, akwai wanda ake kira neurotransmitters wanda suke ba da information ya tafi ga jiki, sai kaga suna gaya ma cewa kai lafiya lau ba yunwa kake ji ba.
Dr. Rogo bai tsaya iya nan ba domin ya ce.
Saboda haka gwamnatocin da suke da dabaru musamman ƙasashen waje, sai kaga gaskiya ba a bari mutum talaucin shi abinci ya gagare shi. Ƙasashe irin na Malaysia duk talaucin ka abinci fa ba zai gagare ka ba, saboda shi abinci idan har aka rasa shi to ƙwaƙwalwa gushewa take, kuma mutum zai iya yi. Idan ka rufe mutum ana yaƙi ko yaƙi ake, in ka rufe shi babu abinci, wallahi da kanshi zai fito, zai daina tunanin yunwa, zai kawai fito ne, zai daina tunanin rayuwar shi, kawai yunwa zai nemi abinci. Sai ya ci abinci tukunna ma zai fara jin to ya za a iya ji tsoro. Kamar yadda wani masani da ake kira Abraham Maslow ya yi hierarchy of need na ɗan adam. Na farko sai da ya fara daga abin da ya kira physiological need. Daga nan wato physiological need shine buƙata ta abinci, buƙata ta ruwa, buƙata ta kaza, wannan ita ce ta farko. Yayin da ka same ta sai ka fara tunanin to bari ka nemi tsaro. Saboda haka gaba suke da tsaro. Idan har babu abinci to wallahi babu tsaro. Saboda haka muna kira da gwamnatin tarayya, musamman wannan abin gaba ɗaya fa policy ne na gwamnatin tarayya ta fito ta ce ta janye tallafin mai, kuma ta zo ta saka tsari na jari hujja da kuma capitalism shine yake tafi wahal da talaka. Kuma gwamnatocin jiha gaskiya kusan role ɗin da za su iya playing su yi wani abu akan wannan abin gaskiya kaɗan ne. Saboda haka dai policy ne da gwamnati ta yi fa ya ja wannan abin. Saboda haka muna kira da gwamnati lallai ta dubi wannan policy ɗin.
Allah ya sa mu ma ƙasar mu ta kai ga ci gaban. Masana tsaro su ma ta bakin Detective Awal Baladurmin Iya ya bayyana hatsarin da ke tattare da fitowar matan zanga-zanga.
Wato shigan mata yanayi na zanga-zanga zai haifar da illoli da yawa a mataki na tsaro. Wato na farko dai, idan har mace ta sake ta shiga zanga-zanga, zai zama cewa ta kasance ba wani abu da zai iya bata kariya lokacin da duk wata hayaniya ko gudu ya kama ko wani abu. Kowa yana ta kansa, ba wanda zai kalli ita mace ce ya bata gudunmawa. Nan wajen kuma za ta iya samun matsaloli da yawa saboda rauninta, ba ƙarfinta ɗaya yake da namiji ba. Yanda namiji zai zage gudu, mace ba za ta iya zagewa ta gudu ba. Yanda za a yi turereniya da namiji, mace ba za ta iya tsaya a yi turereniya da ita yanda ya kamata ba. Wasu kuma da yawa za su ɗauki wannan opportunity ɗin su yi mata abu na immoral, wato abubuwa wanda bai dace ba na tattaɓa jikinta da wani abubuwa da gangan ma da zai iya haifar mata da in bata shiga zanga-zanga ba wannan ba za ta samu wannan matsalar ba.
Allah ya kawo mana sauƙi. Wannan batu dai shine jigon rahotannin shirin na wannan rana wanda za ku turo ra'ayoyinku a kai ta kan lambar waya 08091144995 muna da ku. Kafin nan bari mu je shafinmu na Facebook da FM Kano domin batun ya ɗauki hankali, an tafka muhawara. Baba Gaza, in ka shirya gare ka.
Baban gida Bangis dan Maliki, da ra'ayinka za mu fara, kace Baba su da gaskiya mu maza mu ne ya kamata mu wuce gaba don gudanar da zanga-zanga, amma mun koma gefe muna kallon su. Ya kamata mu farka domin wannan ci hanya da ya dace wadda za ta sa shugabanni su fahimci halin da ake ciki da matsin rayuwa. Real Faruk Sale ya ce wannan haka yake Baba su da a dama shi matsin rayuwa ai baya babbanta mace da namiji, sai dai Allah ya kyauta. Isaac Ciku Irgai ma cewa yayi gaskiya ne Baba su da ai duk matsalar ɗaya ce. Allah dai ya kawo mana ɗauki a wannan ƙasa. Muhammad Ahmad Ismail ya ce sunana Buhari Barista, kuma wannan hali da ƙasa take ciki sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Khalid Ishaq Rabi'u turanci aka buga aka ce yes, wannan gaskiya ne, sai dai Allah ya sauƙa mana. Abba Yunusa Kibiya ya ce Allah ya sauƙa mana wannan yanayi da muke ciki, yayin da Ikram mata Hamisu ke cewa dole mata su fito su yi zanga-zanga saboda wasu mazan babu ruwansu da gida sai dai iyayenmu mata. Khalid Abdullahi yake cewa mata sun fi maza shan wuya da shiga garari a wannan tsadar rayuwa, musamman masu yara, yayin da Fatima Ashiru ke cewa ƙwarai ma kowa ba su da wahalar nan kowa shan ta yake, Allah dai ya kawo mana sauƙi. Haya Isa Adam ya ce wannan haka yake, insha Allahu muwa mazan za mu biyo baya. Abba Soja zuwa ciki ya ce kai jama'a, wannan rayuwa matan Hausawa da yin zanga-zanga Allah dai ya kyauta. Awal Ibrahim Adamu ya ce Allah kawo mana sauƙi, yayin da Abdullahi mai Arsenal Garko ke cewa wallahi kuwa domin yanzu yadda wasu matan suke amsar kiɗa har ma ya zarta na wasu mazan. Allah dai ya kawo mana ɗauki, amin. Za mu karkare da ra'ayin Bashir Ashiri Yar Tofa, shi ma dai addu'ar ya buga. Wasu kenan daga cikin saƙonnin ra'ayinku akan nan mado'i gare kiyaye su da.
Sannu da ƙoƙari Baba, Allah dai ya kawo mana ɗauki, ya mana duba irin na rahama. Da haka za mu je ofishin kasuwanci mu karɓi saƙon talla.
Idan mun dawo shirin zai ɗora. Barkanmu da dawowa. Magidancin nan Sa'idu Muhammad da ake zargi daga da ƙarfinsa tare da cin mutuncin likita asibitin koyarwa na Aminu Kano ya sake gurfana a kotu. Jakada Abubakar Sabo na da ci gaban labarin.
Magidancin Sa'idu Muhammad ya gurfana ne a babbar kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a unguwar Sabon Gari ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Garba Hamza Malafa da tuhumar cin mutunci da gwada ƙarfi ta hanyar fellawa wani likita mari mai suna Abubakar Mustapha Ishaq da ke aiki a asibitin koyarwa na Aminu Kano. Tun a baya kuma an karanta masa kunshin tuhumar, amma ya musa. An dai so a fara gabatar da shaidu a wannan rana, kasancewar lauyar gwamnati ta shaida wa kotun cewa sun shirya domin fara gabatar da shaidu, sai dai lauyan wanda ake kara ya yi suka tare da roƙon kotun ta ɗaga batun fara sauraron shaidun zuwa wani lokaci, kasancewar ba a sada su da kunshin bayanan shaidun ba. An dai ɗaga zaman zuwa ranar 21 ga wannan wata na biyu na wannan shekara ta 2024 da muke ciki don fara sauraron shaidun. Bayan kuma fitowa daga kotun, abokin aiki Yusuf Nadabo Ismail ya zanta da lauyan wanda ake kara, Rabiu Sha'ib Abdullahi.
Shi wanda nake karewa ba ni nake kare shi ba, Umar Ɗanbaita ne yake kare shi, bai zo kotu ba, shine na riƙe masa a madadinsa. Dama muna yin haka, amma wai ana tuhumarsa ne da ya mare wani likita a asibiti kuma ya zazzage shi, da shi kuma ya musa wannan tuhumar. Shine yanzu yau aka zo gaban kotu don a fara sauraron shaidu. To amma kuma cikin rashin sa'a ba su ba da abin da ake kira facilities ba, kayan aiki da ake amfani da su wajen kariya. Don haka muka nemi dole kotu ta ɗaga mana saboda a ba da wannan facilities. Kuma su ma masu gabatar da ƙara suka amince, ba sa suka saboda sun san abin da doka ta tanada. Saboda haka aka ɗaga zuwa 21 ga wannan watan domin a zo a fara sauraron shari'a. Shine duk abin da za su dogara da shi wajen tabbatar da abin da suke cewa an aikata na laifi, takardar ma tuhuma, su ne abin da ake kira facilities a shari'a.
Shi ma likitan da ake zargin an fella wa marin, Abubakar Mustapha Ishaq, ya yi ƙarin haske.
Ranar 17 ga watan Januwari da yamma wajen ƙarfe 8 9 haka muna aiki, shi wanda aka kawo kara ya zo da shi da matan shi da maman shi, sun kawo matan shi ba ta da lafiya. Sai aka ce za su kai sample din test a wajen lab na matar. So da suka kai, da aka ce musu haka, sai patient relatives din suka ce already an ɗauki sample din su. Sai aka ce to shikenan, su je su kai sample din da aka ɗauka, ba sai na ɗauka ba kenan. So sai ya je zai kai, sai aka ce masa sai ba rubuta suna akan sample din ba. Sai ya dawo ya ce ba rubuta suna ba, sai senior ɗina ya ce na rubuta musu suna. To sai na rubuta masa suna akan table din. Ya zo da ya same ni ina wani abu, bayan na gama sai ya zo ya same ni, wai kai aka ce ka rubuta mana suna akan sample bottle. So da yanayin yadda ya magana, maganan farko ma was kind of somehow, shi yasa ban ɗauka a namu na masa amfani da shi ba. So da ya dawo sai yake cewa me nake nufi da cewa ya mana kwana-kwana? Sai nake cewa gashi ya ɗauki abinmu da ya bani, ya ce min nasu ne kuma bayan namu ne. Sai ya fara, kana nufin ka mai da ni ɓarawo kenan, ni kake kira ɓarawo? Kawai sai ja gefe ya ajiye abubuwan da suke hannun shi a ƙasa, kawai sai ya matso ya ɗaga hannu ya gaura min mari.
Allah kyauta ya sa mu ƙarfin zukatanmu. Abubakar Sabo, Baba Suda.
So Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, sanda ƙoƙari Baba Habu. Mai sauraro, idan baka manta ba, a kwanakin baya ka ji mu da ƙorafin al'ummar Kadawa Mil 9 akan batun makabarta. To a yau kwamitin kula da makabartar na jihar Kano ya jaddada aniyarsa na tabbatar da an yi adalci wajen dawowa da al'ummar garin Kadawa Mil 9 da ke karamar hukumar Ungogo filin makabartar da suka yi zargi wasu masu hannu da shuni da yunkurin ƙwace musu. Sakataren yaɗa labaran kwamitin makabarta na jihar Kano, Alhaji Yusuf Tukur Tarauni, ne ya bayyana hakan yayin ziyarar da kwamitin ya kai na gani da ido filin makabartar da ke Kadawa Mil 9. A makon da ya gabata ne dai aka jiyo al'ummar garin na Kadawa Mil 9 na miƙa kokensu ga mahukunta, musamman ma kwamitin kula da makabartar Kanan, domin tseratar da filin daga yunkurin yanka fili da wasu baƙin fuska ke yi.
Shi sarkin fada ya ɗabi yan kwamiti jiya, an je gaba ɗaya wannan makabarta, gaba ɗaya an je an gani, an zaga, kuma kwamiti ya tabbatar da cewa wannan guri makabarta ce, domin mun ga kaburbura waɗanda yake suna nan da alamun sa har yanzu kaburbura ne, don mun ga gansu a gurin, kuma gurin an kewaye shi da taya, kowa ya san cewa tsohon guri ne a wannan gurin. Mun ga wannan guri kuma su masu korafi da dagacin gurin sun zo duk sun mana bayanin yadda gurin yake, mun gani kuma alhamdulillah mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Kusan abin da suka faɗa ɗin nan haka yi. To mataki dai na farko da muka fara ɗauka shine Mun ce kada wanda ya zo ya komi a wannan guri, an dakatar da duk wani abu da za a yi a wannan guri. Sannan kuma na biyu, za a umarci ita hukumar KNUPDA, wanda dama akwai wakilan ta cikin kwamiti, za a umarce ta sai mun gama bincike. Idan mun bincike kuma za mu tura mai girma gwamna da akwai dangane da wannan guri. Amma a halin yanzu dai wannan guri an hana komi a wannan guri. Mu kuma ɓangaren mu dama mu gwamnati ta ba hakkin kula da duk inda makabarta take a jihar Kano. Saboda haka mu da aka kawo mana aikin mu za mu ci gaba da yi. Sannan kuma yanzu wanda yake ciki za mu kirawo su sati mai zuwa, mun gaya wa da shi mai unguwa da masu korafi da wanda ya sai filin ma, mun ce ya zo da takardar wanda ya sayar masa da filin, za mu zauna. Idan mun yi wannan shine za mu haɗa rahoton mu tura gwamnati.
Al'ummar garin Kadawa Mil Taran dai sun yaba wa kwamitin da ke kula da makabartar na jihar Kano bisa jajircewarsa don tabbatar da an yi musu adalci. Da haka kuma shirin na Baba Suda na wannan rana zai ja labulansa a madadin dukkan abokan aiki da suka kai kawo ya zo gare ku, ciki har da 'yan biyar sarakan Zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ya sanya min idanu. Husna Suleiman Ɗanladi da tallafin Abba Ibrahim Lafazi suka sada da ku kuma suka tace shirin ya zo gare ku. Ni Aisha Shehu Kabara da na gabatar nake cewa, ya Allah ka kare mu da lafiya da abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka raya mu da masu ƙaunar mu domin ka. Allah ka ji kan iyayenmu waɗanda suka rage mana. Allah ka raba mu da su lafiya. Ya Allah ka ba mu ikon kyautata musu. Allah ka shirya mana zuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.